Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 22. A yau za mu tashi akan fim ɗin Koila, fim ɗin da ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta arewacin Indiya da aka shirya shi da yaren Hindi, wanda darakta Rakesh Roshan, mahaifin Hrithik Roshan, ya samar da shirin fim ɗin a matsayin producer, sannan kuma ya ba da umarnin shirin fim ɗin. Fim ɗin Koila da kalmar ke nufin garwashi, fim ne na ɗauki babu daɗi da sirkin soyayyar da aka zalunta, wanda Shah Rukh Khan, Madhuri Dixit da kuma Amrish Puri labarin fim ɗin yake juyawa a kansu, yayin da Johnny Lever, Ashok Saraf, marigayi Salim Gause da kuma Deepshikha suke take musu baya. Fim ɗin Koila yana ba da labarin wata yarinya mai suna Gauri, wadda ta kasance mai rangwamen gata, wadda ta taso a hannun iyayen riƙo. Gauri, wadda ta kasance kyakkyawar yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa, ta yi gamo da wani tsohon sarki mai budurwar zuciya, inda ya rufa-rufa da hoton yaro sabon jini ya kai sadakin neman aurenta gidansu, yayin da Gauri ta amince da auren ba tare da ta gan shi a zahiri ba, sai dai kawai ta gan shi a hoto. Sai dai a ranar aurensu, yayin da suke zagaye wutar da ake ɗaura musu aure ana addu'a, Gauri ta hango matashin da aka ce shine zai kasance mijinta, inda mamaki ya kama ta, ta juyo ta cire mayanin da aka rufe fuskar angon nata domin ta ga da wa ake ɗaura mata aure. Aiko anan ta ga wani tsofo mai zoɓaɓɓiyar fuska, fatarsa ta gama gajiya da naman jikinsa, komai ya sakwarkwace ya zoɓe a jikinsa. Cikin tashin hankali da gigicewar rashin sanin abin yi, ta faɗa a gurin sumamma.
सांसों की माला पे।
Fim ɗin Koila mai tsawon minti 167 ya fita a ranar 18 ga watan Afrilu a shekarar 1997. Sannan fim ɗin ya ci kuɗi karo 12, kimanin biliyan 1 da miliyan 80. Ya kuma taka rawar gani daidai gwargwadonsa a ofishin dillancin fina-finai na Indiya, inda ya dawo da karo 28, kimanin biliyan 2 da miliyan 520. Abin da ya sa fim ɗin Koila ɗin ya shiga sahun fina-finai masu sa'ar kasuwa a shekarar 1997, inda fim ɗin Koila ɗin ya zo a fim na tara mafi kawo riba a dukkanin fina-finan da aka saki a shekarar 1997, bayan fim ɗin Dil To Pagal Hai, Border, Ishq, Pardes, Gupt, Hero Number 1, Ziddi da kuma Judaai da suka sha gabansa, yayin da fim ɗin Deewana Mastana ke bi masa baya.
घूंघटे में चंदा है, फिर भी है फैला।
Basirar fim ɗin Koila ta zo wa darakta Rakesh Roshan tun a shekarar 1992, a lokacin da yake ɗaukan fim ɗinsa na farko da ya fara bada umarni a cikinsa mai suna Karobar The Business of Love, wanda fim ɗin Karobar The Business of Love ɗin ya samu jinkirin fita saboda wasu matsaloli, ba a kai ga sakinsa ba har sai a shekara ta 2000. Daraktan fim ɗin, bayan ya kalli fina-finan Sunny Deol guda biyu, wato fim ɗin Jeet da kuma Ghatak, wanda a cikin fina-finan guda biyu Sunny Deol yana ɗaure kayansa da kyalle, inda ya ayyana cewa Sunny Deol zai yi jagorancin shirin fim ɗin Koila, wanda shi ma a cikin fim ɗin Koila ɗin yana so ya riƙa ɗaure kayansa da jan kyalle. Bayan an yi wa Sunny Deol tayin fim ɗin, ya karanta labarin fim ɗin dalla-dalla, ya dawo da labarin fim ɗin inda ya ce yana so a cire wasu gurare a cikin ɗaukan fim ɗin na Koila. Shi kuma daraktan ya ga cewa ba zai iya cire komai a cikin labarinsa ba, inda aka ba wa Shah Rukh Khan tayin fim ɗin na Koila, shi kuma ya karɓa, wanda a baya daraktan ya yi aiki da Shah Rukh Khan a cikin fim ɗin King and Kul da ya fita a shekarar 1993 da kuma fim ɗin Karan Arjun da ya fita a shekarar 1995.
होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला।
An kuma ayyana cewa Sonali Bendre ita ce za ta kasance jagoran shirin fim ɗin na Koila, har ma ta saka hannu akan za a fara yin aikin. Sai dai a lokacin da aka fito za a fara shirye-shiryen ɗaukan fim ɗin na Koila, aka ga cewa an canja jarumar fim ɗin da Madhuri Dixit. Da fim ɗin Koila ɗin shine fim na biyu da Madhuri Dixit suka yi aiki tare da Shah Rukh Khan bayan fim ɗin Anjaam, kafin fim ɗin Dil To Pagal Hai, Gaja Gajimi, Hum Tumhare Hain Sanam da kuma Devdas.
सांसों की माला पे सिमरूं मैं।
Waƙoƙin fim ɗin Koila sun kasance karɓaɓɓu a gurin al'umma, yayin da waƙar Dekha Tujhe To da kuma Ghunghat Mein suka kasance mafiya karɓuwa a gurin al'umma.
देखा तुझे तो घूंघटे में चंदा है, फिर भी है फैला चारों ओर उजाला।
Sannan waƙar Sason Ki Mala Pe juya ce daga wata waƙar ƙasida ta wani mawaƙin bege, wato Nusrat Ali Fatehi.
सांसों की माला पे सिमरूं मैं।
Sannan an samu jinkirin ɗaukar waƙar Dekha Tujhe To, wanda da har an ayyana cewa za a bar waƙar a matsayin ta sharan fage da za a rinka yin ta a background, saboda Shah Rukh Khan ya samu karaya yayin ɗaukan fim ɗin na Koila. Daidai daga baya an canja shawara, idan aka bar waƙar Dekha Tujhe To a matsayin ta bayan fage kawai ba za ta kai labari ba, domin mutane da dama ba za su gane ta ba, da aka jirkinta har sai da Shah Rukh Khan ya samu lafiya.
ना हो मरने का गम।
Manazarta sun ba da sharhi akan fim ɗin Koila kamar haka.
Da farko manazartan sun fara da yabo akan jarumi Amrish Puri, inda suka ce duk inda ake neman jarumi da zai nuna tsantsar mugunta a cikin fim, to lalle kada a tsallake jarumi Amrish Puri, domin ko ya nuna tsantsar mugunta da rashin imani a cikin fim ɗin, wanda hakan yasa aka ayyana shi a Best Villain a nomination, wato kambun yabo na ƙwarewar mugunta. Manazartan sun ce dole ne a yaba wa fim ɗin Koila saboda ya zo da al'adu na gargajiyar Indiya kala-kala a cikin fim ɗin, yayin da dukkanin wata shiga da ake a cikin fim ɗin ana yin asalin ta Indiya ne, babu kwaikwayo. Manazartan sun ce ko baka so fim ɗin Koila don komai ba, za ka so fim ɗin domin Madhuri Dixit da Shah Rukh Khan. Domin ko kyawun Madhuri Dixit mai ɗaukan hankali ya fito sosai a cikin fim ɗin kamar yadda ta fito a cikin fim ɗin Dil To Pagal Hai da kuma Hum Aapke Hain Koun. Sun kuma ƙara da cewa Johnny Lever da Ashok Saraf sun yi ƙoƙari sosai wajen ƙawatar da fim ɗin da barkwanci, domin kuwa barkwancin Johnny Lever da Ashok Saraf ba abin mantawa ba ne a cikin fim ɗin Koila, inda barkwancin nasu ya ƙayatar sosai a cikin fim ɗin na Koila. Daga ƙarshe manazartan sun ce a wasu gurare a cikin ɗaukan fim ɗin Koila, Shah Rukh Khan ya yi over acting a cikin fim ɗin, sai dai duk da over acting ɗin da ya yi a wasu gurare a cikin ɗaukan fim ɗin na Koila, hakan ba zai hana a ce Shah Rukh Khan ya yi ƙoƙari a cikin fim ɗin na Koila ba. Muna tura fina-finai ta Telegram ga wanda suke buƙata, su yi mana magana akan lambar wayar da muka ajiye akan profile, ko su yi mana magana akan 08060368013. Ramas Azare kuke saurara.